Buƙata su ba ta biya ba. Su sun so wannan haɗaka da an kai, wannan haɗaɗa da an kai, a kumyatar da Annabi Musa, saboda su da tunaninsu Annabi Musa ya zo ne da sihiri. Su ko ba san mu'jiza ba ce. ‘Yan sihirin da sun ka ga lalle wannan al'amarin ba sihiri ba ne, Annabi Musa ba sihiri ya zo da shi ba, wannan mu'jiza ce daga Allah. Saboda su ‘yan sihiri ne, wannan abu ya sha ƙarya hankalinsu, wannan ba su taɓa ganin irin wannan al'amari ba. Shi yasa sun tabbatar da wannan ba sihiri ba ne, kuma sai Allah ya tusa imani cikin zuciyoyinsu. Allah ya ce wa ulqiyas saharatu sajidin, ‘yan sihirin gaba ɗaya sun kawar suna masu sujada. Ga abin da masu ke faɗa, ƙalu sun ce amanna bi rabbil alamin, lalle mun yi imani da ubangijin halitta. To Fir'auna ya shi ne, yana jin daɗi, sun ce a rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna, ba Fir'aunu ba. To Fir'aunu ba makawa ya san da ta lalace, tunda kakin a taho sihirin, kakin a taho wannan muƙabalar, ‘yan gari suna ikirarin cewa la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibun. In sihiri in su sun kai rinjaye su za mu biya. To in Musa ya rinjaye shi mawa za a bi shi. To Fir'auna ya san ko tashi ta kare, shi yasa yana son ya yi wata dubara domin ya tada hankalinsu. Shi yasa sai gaba abin da ya dace sai shi musu barazana. To shine inda mun ka tsaya ko Allah ya ce qala fir'aunu amantum bihi.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم. إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
To kun san kullum mutum halakakke, shedan yana ƙara mai ƙarhi. In ƙwaƙwalwa ta yanzu ba ta kawo komi na tunani, shedan sai ya tunatar da shi akwai kaza kaza kamata kai, domin me ya sha mutane cikin ɓanna, cikin halaka. Yanzu kaga irin wannan al'amari da ya faru, ba makawa abin nan Fir'aunu hankalin shi zai tashi, zai rude, ko ba haka ba? Amma hadda sai ya sibati ya samu tabbatuwa na hagga hayya da ya kamata shi bi, dole hankula al'umma su komo gare shi. Da shi yasa kai tsaye Allah ya karantar da mu, qala fir'aunu, sai fir'aunu ya faɗa ga su ƴan sihirin wanda sun ka tuba, ya ce amantum bihi, yanzu za ku yi imani da Annabi Musa, za ku yi imani da Musa qabla an azana lakum, tun gabanin yi muku izini. Wai imani ma sai ya izini. Tun gabanin yi muku izini sai ku yi imani da shi. Okay, ya ce to lalle inna hadha la makarun, wannan wani makirci ne, wata kullalla ce, makartumu, wadda kuka kullata fil Madina, nan cikin gari. Daman tun gabanin ku zaka wannan hili an karantar da ni, an kamin labarin cewa Annabi Musa ashe shine malamin ku. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihira, an kamin labarin shine shugaban ku, malamin ku wanda koya muku wannan. Ko azaba mu da labari ko kagan sai mutane sai su yi ce kwai ko ashe hangana, ashe abin kamar wasu kwaikwayo ne ma. Kaga yaƙinin su na imanin su da suke so su yi da Annabi Musa, kaga kamar an kore musu wannan, ko ashe abin ma shiri ne. Hai, su azama da gaske ne kenan. Shi yasa yanzu sai sun ka ƙara sauraron Fir'aunu, lalle ko tunda mai gida ya gano balansu sun shiga uku. Shi yasa ya ce to fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Tunda ko Fir'aunu ya ce da sannu za ku sani, ka san ko ta lalace. Eh, shine makartumu fil Madina, mun karanta ai ko, wanda kun ka shirya shi fil Madina ma tun gabanin ku zo, tun cikin gari kenan, shine yake nuhi. Yace to fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani.
Kaga afwan, to litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da mutanen gari daga garin su. To mun gane. To kaga duk wanda an ce za ana so a hisai da gari ne, a kasan ko wanda zai hisai ko sai ya ɗauki mataki gare shi, ba zai kaunace shi ba, ko ba haka ba? To shi yasa kai tsaye sai Fir'auna ya fitar da ƙauna Annabi Musa daga cikin zuciyoyinsu, kuma sai karantar da su daman shiri ne Annabi Musa da wannan yan sihiri. Dan haka ko yanzu tun da ya ce za su sani, lalle ko mai gida zai ɗauki matakai a kansu. Sai sun kashe kunne suna sarwan Fir'aunu, wani mataki ne zai ɗauka a kansu tun da ya gano su. To shine ya ce law qatti anna aydiyakum, wallahi zai yayyanke hannayenku. Eh, law qatti anna aydiyakum, zan ciccire hannayenku, wa arjulakum, da tinanku, min khilafi, akan saɓani. Ma'ana kowane za a ciccire mai hannayen hagu da cinan dama, ko ne za a ci ɗebe hannun hagu da ƙafar dama, shine min khilafi, akan saɓani. Ko kuwa ɗebe abin nan hannun dama da ƙafar hagu, ko a ɗebe hannun hagu da ƙafar dama, akan da ya saɓani. Yace zai musu wannan. Eh, ya ce thumma la usallibannakum ajma'in, sannan in rataye ku, in tsire ku gaba ɗaya. Wai bayan an ciccire wannan cine ha, to ka san yanzu ba mamaki an ka sare mutu hannu da kafa ba zai mutu ba. To amma sai a tsire shi yanda ake ma tare ni, sai a rataye shi a tsire shi, sai a bar shi da rana sai lokacin da ya mutu. To ya ce haka zai musu. To wannan ma barazana ce da ya kawar da hankali yan kallo na, saboda bai Allah ya karantar da cewa lan yasilu ilayka ko ilaykuma, ba za su samu iko akan ku ba, kai Musa da duk wanda sun gabe ka. Shi yasa Fir'aun bai samu yi wannan ba, daman barazana ce yayi dai yami dai ya kawar da hankulan mutane. To amma saboda sun yi sihirin da gaske ne su suke yi, imanin da sun kai da Allah da sun ce za su bi Annabi Musa, imanin gaske ne ba na wasa ba. Shi yasa Fir'aun na musu wannan barazana ba su kariya ba, sai sun ce da shi mi?
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
To suna ji wannan zance na Fir'aunu, wannan barazana da yake musu, qalu, sai sun ce mai ai ba matsala. Inna ila rabbina munqalibun. Dama mu zuwa ga Ubangiji za a juyar da mu. Ai duk bare da zaman za mu mutu mu haɗu da Ubangiji. To ba ma abin ba matsala ai. Kan mutum ne ya hau tudu yana son shigan gari sai ka tura shi. Ba ka taimaka mai ba. Daman gangarewa ne zai to zuwa ga Ubangiji za a juya mu. Eh, za mu mutu mu haɗu da shi. Dan ka ce zaka kashe mu, ni an matsala. Eh, shi yasa wani sun ce mai la dair, ba matsala. Eh, ba matsala. Har ma sun ce mai faqad ma anta qadi. Duk abin da zaka hukunta Fir'auna ka hukunta. Inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Duk hukuncin ka ba kira yau duniya ne kawai. Sai mi? Kuma haka ne duk mai mulki wanda iya samu iko akan mutum yake walakantar da shi ko shi mai azaba nau'i daban-daban. Ƙarshen dai azaba shine shi kashe ka. Iya kashe ka yanzu ka zan kaya gare shi. Yalla mun fahimta. Yanzu maraba ɗaya yake nema gare ka. To sai me kuma? To kuma mutuwar dama sai an yi ta. Haka ne? To mutu ya mutu kansa eh balle akan imani. Haka ne? Man lam yamutu fi sayf mata bi ghairihi. Duk wanda bai mutu ba a cikin hayya Allah sai ya mutu wata hayya wadda ba ta Allah ba. In ba ka mutu ƙarshen ino takobi ba, ma'ana ƙarshen hayya Allah, ya ce in ƙarshen ino takobi ko ba ɓangaren yaƙi ba. In ba ka mutu ba cikin bauta ga Allah, in ba ka mutu ba a cikin hayya Allah, mata bi gairi sai ka mutu wata hayya. La mahala ba makawa sai mutu ya mutu. To shi yasa kullu ake son bawa ya riƙe ibada ga Allah, wa abudu rabbaka hatta ya ta kal yaqin, riƙe kankan sai mutuwa ta zo maka. Mun gani hadisin da annabi ya ce duk wanda ya mutu cikin hayya Allah, ba wurin jihari ba, Ko cikin hayya Allah ka mutu, ma'ana cikin ɓangaren abin da ya shafi karantar da al'umma ko wa'azantar da al'umma ko ziyara al'umma ko duk wani abu na alkhairi, inda ya haka mutu cikin sa, annabi ya ce matsayinka shahidi wurin Allah. Ashe hayya Allah yawa gare ta. Ka dawwama a cikin bauta ga Allah duk inda ka mutu, inda cikin hayya Allah ne ka ta zuwa ga ayya abin na aikin Allah, to ka mutu shahidi. Da mutu sai ayi ta na gani. To ashe mu mayar da hankali da ibada ga Allah. Allah ka sa mu iya. To shine sun ka ce inna ila rabbina munqalibun. Kuma ka sani sun ka ce fir'aunu wa ma tanqimu minna, ba komi ba ne yasa kuke kyaman mu, kuke mana ta'annuti, kuke mana barazana azaba, ko kuke azabtar da mu, illa an amanna bi ayati rabbina, face imanin mu ne da ayoyin Ubangiji. Dan mu yi imani ne da ayoyin Ubangiji, amma bayan wannan mi mun kai muku? Babu komi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai ne yasa ake musu azaba dan su yi imani ne da Allah mabuwaye mai wanda ya cancanci a gode mishi. To shine su ma nan sun ka faɗa gare shi. To kuma da zaka kashe mu, bismillah fir'aunu, sai sun daga hannuwa. Yanzu su abin da suke fata ga Allah ya ba su hankuri. Hankuri suke nema ga Allah. Da yanzu sun san fir'aunu da ya ce zai kashe su, in ma ya samu iko akan shi mi ya kashe su. Sun ce kuma ba dan komai ba ne za ka kashe mu illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Imanin mu ne da ayoyin Ubangiji lokacin da sun ga zo mana. To kashe mu, in ka kashe mu ka ci hayya Allah ne. Yanzu su abin da suke so ga Allah guda ne, ya ba su hankuri. Ya ba su hankuri. Kuma wannan shine abin da dace ga duk mai imani. Wallahi duk aikin da kake yi na alkhairi, ka roki Allah ya baka hankuri na ka tabbatu a cikin hayya Allah mutuwa ta zo maka. Duk zahin mutuwa, duk wahalhalu wanda kake haɗuwa cikin hayya Allah, ba za ka bar aiki Allah ba har mutuwa ta iske ka a ciki. Yanzu gashi in ma Fir'auna zai kashe su, su abin da suke roƙo ga Allah shine sun ka daga hannuwa sun ce rabbana ya Ubangijinmu Allah, afrigh alaina sabaran, Allah ka zubo hankuri gare mu, kama lalo muna hankuri, ko da gunduwa gunduwa Fir'aun dai zashi da mu, mu tabbatu, wa tawaffana muslimina, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi muke so. Kaji ɗan sihirin wa na zamanin Annabi Musa sun ce wa tawaffana. Kaga wannan shi ke ƙara karantar da mu ashe dukkanin al'umma wanda Allah ya halitta, wanda Allah turo wa manzanni, tun daga su manzannin har al'ummar sun kai imani da su, musulmi ne, musulmi ne, dukkaninsu musulmi ne. Za mu gani cikin suratu abin nan Yunus, annabin harko, annabi abin nan Nuhu alaihi salam, da Allah ya tura shi zuwa ga al'ummarsa, ƙarshe dai abin da ya karanta da su ya ce fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimina. Annabi Nuhu da kanshi ya ce wa umirtu an akuna, ayi mini umarni ni annabi Nuhu in kasance cikin musulmi. Aya ta 72. Annabin Allah annabi Nuhu, annabin harko musulmi ne. Annabi Ibrahim ya ce rabbana waja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Kaga duk musulmi ne. A gani Annabi Musa za mu gani ya faɗa ga mutanensa ya ce ya qaumi in kuntum amantum billahi fa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Sulaiman da ya tura wasiƙa zuwa ga Bilqis ya ce Allah ta'alu alayya wa atuni, duk musulmi ne. Ashe Kirista suna ne na maka ne, shi musulmi ne, Kirista ainihi. Haka mutanen Annabi Isa sun kace washhad bi annana muslimun, ka shaida Isa mu musulmi ne. Yahudawa ma ga su wanda sun ga za mu da Annabi Musa, ɗan sihirin ma da kansu wanda sun ga tuba ga sun ce wa tawaffana muslimin. Ashe duk wanda ya zo da wani addini wanda ba na musulunci ba aikin banza ne. Shi yasa Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati, kuma ya ce inna ad-dina inda Allahi al-islam, musulunci musulunci. Allah kashe mu akan wannan musulunci. To yanzu ho gashi kar ku manta Fir'auna ya musu barazana ko ba haka ba, kuma ya ga lalle mutane waɗanga wazancan tsoro ba ne, duk abin da za shi shi to da mun barazana ce yayi, kuma Allah bai ba shi iko ba na ya kai a kansu. To yanzu kaga ƙurar ta lafa, Kowa ya wace, ko ba haka ba? Kuma kar ku manta, dama al'adar mutane tun na jiya har na yau al'ada guda ce. In wani abu ya faru, duk inda kaga gungu gungu na mutane, tattaunawa ne ake kawo wannan al'amari ba. Shi yanzu Fir'aun shi na ganin yayi wannan barazana, mutane hankalinsu zai komo zuwa gare shi, ashe ta bucce bai sani ba. Ina mutane suna tattauna, ka san mutane da hankalinsu. Sai kai, bari ka bari mai gidan na ya barazana na, amma mutanen nan ko wallahi kan gaske suna suke, kuma su da kansu san ba sihiri ba ne. Wannan bawan Allah da ka gane ka san ba makadaci ba ne, wallahi annabi ne na Allah. Ko da an jima mutane ma ana ta hira, imani yana ta shiga zuciyoyin mutane. To ashe Fir'auna wannan mayya mayyan nasa kamar rahoto ne suke ɗauko mishi. Shi yasa sun kai taro na gaugawa zuwa ga Fir'auna, sun ka faɗa gare shi, sun ka ce mishi:
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Allahu akbar. Kun ga kamar bayanin mana ɗazu, kullun tsakanin gaskiya da ƙarya gwagwarmaya ne ake yi. Yanzu ga gaskiya ta fara aiki, mutane wasu ta imani da Annabi Musa. Ko da an gaji mayya mayya daga cikin mutanen Fir'aunu, shine Allah ya ce wa qala al mala'u, sai mayya mayya sun ka faɗa, min qaumihi, daga cikin mutanen Fir'aunu, min qaumi Fir'aun, daga cikin mutanen Fir'aunu, mayya mayya daga cikin su sun ka ce ma Fir'aunu: yanzu atadharu Musa, ranka ya daɗe, yanzu ka ƙyale Musa wa qaumahu, da mutanansa, li yufsidu fil ard, domin su ci gaba da banna a cikin ƙasa. Ma'ana wai bannan da suke nihi su ta musuluntar da mutane, baka da labari mutane suna ta imani, wai imani shine banna. Yanzu haka zaka barin su da mutanansa har sun samu dama ta ci gaba da karantar da mutane wannan aqidar tasu, mutane na ta imani. Wa yadharaka, sai su barka, wa alihataka, da abin bautarka. In mun ɗauki wannan abin nan, wannan kira'a, dan za mu gani kira'a bi ne. To nan da sun ka ce wa yadharaka wa alihataka, haka zaka barin su, haka zaka sa musu ido su barka da allolinka. Kenan Fir'aun na da wani abin bauta? Amsa shine bayanin Abdullah da Abbas, ya ce Fir'aunu inda ya kai sakare hassani ya gare, saboda kyawanta sai shina bautatta, kuma yana yin umarni ga mutane wasu bauta mata, amma tare da cewa ita wannan saniya shine Allahnta kuma shine wa allolinsu, shine Allahnsu. Su Imamu Suddi sun ce a bancin ma saniyar wata kurwa gare shi, irin wani abu na Kirista, yana da irin wannan abin nan wanda yake ratayawa ga wayansa. To shi ma saboda yana burga shi sai yana bauta mai. Yanda kaga irin tunani na wasu al'umma yanzu, da wani abu ya burga mutum ya san Allah shi, kamar yadda inda ake da sauran ƙasashe, duk abin da ya burga ka shi ke ka mai sai Allah ka bauta mai. To haka shi ma Fir'auna wannan kurwan ta burga shi yana bauta mata. To kuma sai yana ce wa mutane, kun ga wannan kurwar Allah ku ne, amma ku sani ana rabbukumul a'la, da ku da shi wannan abin da nake bauta, ni na dai Allah babba, ana rabbukumul a'la. To shi yasa na sun ce wa yadharaka wa alihataka, su barka su bar allolinka. To kuma har yanzu Abdullah da Abbas da Abdullah dan Mas'ud suna karantawa wa yadharaka wa ilahatika, su barka su bar allantaka ka, ma'ana kenan wa yadharaka wa ibadatika, su barka su bar bautarka. Mun ɗauki wannan kira, kenan Fir'aunu abin bauta ne, suna bauta mishi. To haka zaka barin Musa da mutanansa suna ta banna a cikin ƙasa, ma'ana suna ta musuluntar da mutane, sai su barka su bar bautarka. Haka za abin nan, ranka ya daɗe. Kun za an ce ba a mugun sarki.
Sai mugun bahwadi. Shi ka san mugun bahwadi ko ƙarya sarki huɗu ya ce ƙwarai. Kamar kisa da ake ba su a wai sarki yana zamne ana ta shan inuwa, sai wata tsuntsuwa ta biyo, sai ta yi kuka, sai kira suna wata tsuntsuwa. Ina gan cewa na yalla shamuwa ta ko mina na, sai hankaka ta biyo. Dama irin kuka hankaka na ta yi, sai hankaka ta biyo ta yi kuka nata, sai an gano lalle ga hankaka nan. Sai wada sun ce kina nan shamuwarki, eh, baki koma hankaka tunda sarki ya ce, wai da tunda sarki ya ce keta keta, eh, duk yadda ke gaba ki canzawa ka ke ne ita magana sarki wahayi ce. Eh, magana sarki wahayi ko da ba daidai hodi wace gaskiya ne, gaskiya ne. Allah sawaka. To shine yanzu kaga sun hargitsa Fir'auna ko ba haka ba? Yanzu suka Fir'auna dole ya ɗauki mataki. Su ko ba su san Fir'auna ha nan da yake ya gaji, saboda duk matakan da zai ɗauka ya sa akwai matsala. Shi yasa shi ma sai yanzu ya dan kulla ya musu barazana, tare da cewa kuma aikin banza ne, ba abin da ya iya yi. Shi yasa sai ya ce musu sanuqattilu abana'ahum. Kaji kuma shi dai barazana ya kashe dai kashewa kashewa. Sanuqattilu abana'ahum. Ke da kenan in mun lura da wannan nassi an tsayar da kashe diyansu. Mun fahimta? Tunda dama abin da yake shi ma tsoro Musa ne ya bayyana. To yanzu kashe diya da za a yi ai wahala ce kuma. Kenan yanzu an bar kashewa. Shi yasa yanzu sai ya ce tsohon aikin nan za a tashe shi. Kenan tun yanzu sun fara samun abin nan mulki, in sun ka yawaita kuma matsala ce. Shi yasa yanzu mi za a yi? Sanuqattilu abana'ahum. Kenan za mu ci gaba, za mu komo mu riƙa karkashe ɗiyansu maza, wa nastahyi nisa'ahum, ɗiyansu mata sai mu bar su, mu raya su, ma'ana mu ƙyale su da ransu, saboda mu samu wanda za su tayi mana aiki. Yace kuma ku kwantar da hankalinku, wa inna fawqahum qahiruna, ai mu gare su masu rinjaye ne, ba abin da sun ka iya, ku bar su. Saboda ya ce innahum la shirzumatun qalilun, su hayya tawaga ce kaɗan ne fa. Eh, wa innahu lana laghaizun, ta da wannan suna bakanta mana da ku bar su, ba su sani ba ne. Wa inna la jami'un hadirun, dukkanin mu ai shirye muke, ba su iyawa da mu. Kaga sai ya abin gansu, ya dan ƙarfafa su kenan, su kwantar da hankalin su ta yasu. Allah ya sauka. To sai Allah ya ce mi?
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Allahu akbar.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To wallahi wannan labari yana zo wa Annabi Musa alayhi salam, saboda kun ga yanzu labari tsakanin wurin Fir'aun da wurin Annabi Musa sai ya kai kawo. An zaka kuma an ba Annabi Musa labarin kuma ga shirin su Fir'aunu. Tunda lalle mutane sun kai imani, to wa Fir'aunu ya shirya. Mutanansa sun karfafe shi, dole irin azaba da suke muku da wannan azaba za ta komo. Kuma kun san wannan lokaci ne hatta matar shi Fir'aunu Asiya, wannan lokaci da ta yi imani. Saboda komai ya bayyana na babu zancen boyo. Ita ma ta bayyanar da imaninta da Annabi Musa alaihi salam. Zanta a ɓoye inda ana boyewa yanzu bai boyewa. Kun san da mai imani haka yake. Allah duk yanda ka so ɓoye shi malam, duk yanda ka so ɓoye shi bai boyewa. Yanda ka san turare ne, turare in ka huso shi duk yanda baka so wani ya ji kamshi ne sai ya ji shi. To haka ne imani yake wallahi. Bai boyewa, bai boyewa. Abu Zar al-Ghifari lokacin da ya zo Makka wurin Annabi ya musulunta, Annabi ya ce to Abu Zar al-Ghifari ka koma Ghifar, ka koma garinku. Har lokacin da mun kai ƙarhi sai ka taho, yanzu ba mu da ƙarhi. Kai, Abu Zar al-Ghifari har ya yarda, saboda Annabi ya ce an yi ƙarhin mu yanzu. Kadiba kahir yanda suke azabtar da mu. Kuma taron su yana na bakin ɗakin Kaaba ha, bakin Safa da Marwa. Kai, sai na ga miyan na boyo. Kamar ya yarda wallahi ya zo Annabi ya labari ya zo bakin ɗakin Kaaba. Zai bayyana da da'awa. Imani malam. Yaji ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Bismillahir rahmanir rahim, arrahman, allama alquran, yana ta da'awa. Ko da an jima hankali ya tashi.
Sun ga sun kama dubbita ta, suna dubbita ta. Sai da wani ɗaya daga cikin su ya ce, kun san mutunan ina ne? Mutunan Gifara ne. Har da kuke biya. In sun ji kuyi wa mutunan su illa, mi kuke tunani? Ku bar shi. An ga ƙyale shi, wallahi ya ƙara. Imani malam bai boyuwa. Shi yasa ta hasiya mata Fir'aunu ba ta ɓoye imani ba. Fir'aunu da ya gano cewa ashe zamnana take da shi, ashe wajen Musa ce. Sai ya sa mutanen shi a ɗaure ta cikin zahir rana, a ɗauko ruwa masu tsananin zafi, a yi mata azaba. Da rashin imani mata shawa, yasa an ka ɗaure ta, ana ta mata azaba daban-daban. Amma ita ko addu'a kawai take yi, addu'a kawai take yi, ta ce, rabbi bin li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Ana mata azaba tana addu'a. Annabi ya ce baiwa Allah tan Allah bai karɓi rayuwarta ba sai da an gwada mata gidanta, gida aljanna, ka tabaran gida. Sai an ga tana dariya. Fir'aun hankali ya tashi, yana ta daidai mutane, sai ce, a tashabi na hadhihi majnuna yu'adhibuha wa hiya tadhaku. Ba ku mamaki wannan mahaukaciya ya ana mata azaba tana dariya. Ya rude, wai ana mutu azaba shi na dariya. Annabi ya ce ta ko ta ga gidan da Allah ya mata ne cikin aljanna. Allah har ya gina mata gida. La haula wala quwwata illa billah. Imani malan, wallahi mu imani da Allah. To shi yanzu Annabi Musa ya ji wannan barazana ta Fir'aunu, kuma ya san Fir'aunu yana iya haka. To yanzu me ya dace da Annabi Musa? Ya zama na gauga da al'ummarsa, ko ba haka ba, wanda sun kai imani da shi. To shi ne sai yana karantar da su. Allah ya ce wa qala Musa liqaumihi, sai Annabi Musa faɗa ga mutanansa. Qala Musa liqaumihi, Annabi Musa faɗa ga mutanansa ya ce ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah. Nan da ya ce ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, yana nuhi abin da yake nuhi, ku nemi taimakon Allah ya kare ku daga sharrin Fir'aunu da mutanansa, shine ista'inu billahi. Kuma jumla ta gaba, wasbiru, ku yi hankuri, ma'ana kuma ku yi hankuri da hukumce hukumce Ubangiji. Duk abin da Allah hukunta muku, ku yi hankuri. To wannan abubuwa ya karanta da su, su ne ake samun cin nasara gare su. Duk wanda ya hankuri da ibada ga Allah da abin da Ubangiji ya hukunta mai, zai samu cin nasara. Duk wanda ya nemi Allah daga sharrin maƙiyi, Allah zai bashi cin nasara. To shi yasa ya karantar da su wannan abubuwa guda biyu, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah ya kare ku daga sharrin Fir'auna da mutanansa, kuma ku yi hankuri da bauta ga Ubangiji. Yace ku sani, innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce. Allah, ƙasa ta Allah ce. Yace ku sani, yurithuha may yasha'u min ibadihi, Allah yana gadar da ƙasa tai ga wanda ya so cikin bayonsa. La ilaha illallah. Ai wannan ya kamata mu kanmu mu ƙara tabbatar da haka. Ku diba Niger, tana ga hannun bazu mu kai tsaye, Allah ya mayar da ita gawa. Ba mamaki nan daga ta komo garan, ko ta komo da Malam Muhammad, shi da ya taɓa lakwal sai gun shina Nigerian, Nigerian. To me abin mamaki? Ha, a lokacin na da'awa take. Tafsir na ya koma ne fale. Ko ba haka ba? To innal adalillahi yurza mai yasha'u min ibadihi. Ƙasa da ta Allah ta yana gada ita da wanda yake so. Ba mi mamaki ba ne. Ba mamaki ko ba mu nan cikin ku akwai president zamani. Ke muna sa rai insha Allah. To shine Allah ya ce innal arda lillahi, ƙasa ta Allah ce, yurithuha may yasha'u min ibadihi. Allah yana gadar da ita da wanda yake so cikin bayonsa. Amma ku sani, wal aqibatu lil muttaqin. Ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Duka duniya kamar Annabi Musa yana karantar da su duka jagorancin duniya, duk wani abu da Allah yake ba mutanen nan duniya hayaniya ce. Ƙarshen dai ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Allah ka ba mu ƙarshe na ƙwarai. To mi mutane sun kace?
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
To Annabi Musa alayhi salam yana karantar da su wannan zance, ashe suna da ƙorafi. Allahu akbar. Allah ya ce ƙalu, sai sun ka faɗa ga Annabi Musa, wannan mabiyan nasa. Sun ka ce ya Musa ka sani, uzina min qablu an ta'tiyana. An cutar da mu, ai muna ta'annuti, ai muna azaba daban-daban min qabli an ta'tiyana, tun gabanin ka zo muna. Tun gabanin ka zo muna haka ake tai muna. Wannan suna karantar da shi tun da su banu Isra'ila ne, kuma Annabi Musa dan su ne, kenan kamar suna karantar da shi tun gabanin a aihe ku. Haka muke haɗuwa da wannan azaba. Haka muke haɗuwa da wannan ƙalubale. Haka ake ta mana azaba daban-daban. Min qabli an ta'tina, tun gabanin ka zo muna. Wa min ba'di ma ji'tana, haka ma gashi bayan ka zo muna. Ba su bari ba, suna ta yi. Kai, Annabi Musa sai ƙara musu dai ƙarfin gwiwa. Ala ya ce asa rabbukum, tabbas Ubangijinku, domin asa min Allah wajib. Kamar da Abdullah da Abbas ya ce duk in ka ga asa in dai daga Allah ne tabbas ne. Kamar ka ce tabbas. To shine ya ce asa rabbukum, tabbas Ubangijinku ko ayyuhlika aduwakum, sai ya halakar da wannan makiyin naku. Zai halakar da shi. Wa yastakhlifakum fil ardi, ya sanya ku ku ne mamaya a cikin ƙasa. To Bahaushe ce ba nan gizo ga saƙa ba. Dan an kawar da wani an ɗora ka, da wasu sun tayi an maye da ku, ba wai dan ku ci gaba da holewa ba ne, ku ci gaba da aikata masha'a. Ku da an ka maye da ku, fa yanzura kaifa ta'maluna. Sai Allah shi dubi ku ko wani aiki za ku yi. Za ku gade irin nashi bannar da yake ta yi, ita za ku yi ko kuma ka za ku yi. Haka ne. Kun ga wannan aya kuma tana ƙara tsoratar da mu. Duk matsayin da ka gani Allah ya sabke wani ya ɗora ka, ba dan ka cika ranka babu baka ba ne. Dan Allah shi diba ne me za ka yi. Shi yasa kullum mu ta roƙon Allah, mu ta addu'a ga shugabanninmu, Allah ya gyara zuciyoyinsu. Wallahi in shugabanni sun ka gyaru, to alhamdulillah an samu cin nasara. Amma musiba ce ga al'umma idan sun ka haɗu da ƙalubale da jarabawa, sai ga suna lala addu'a ga shugabanninsu. Babu cin nasara. In sun ka lalace, to wahala gare ku ne za ta komo. Ta yadda in sun ka gyaru, nasara, cin nasara, samun alkhairi gare mu ne zai komo. Yalla mun fahimta. Shi yasa magabata suke kiranin cewa sai ga mutum ya ce da yana da addu'a guda wadda ya sai yana da garanti idan yi ta Allah zai karɓa, ba wanda zai ma ita sai shugaba. Na Allah ya gyara zuciya ta ya gyaru. Saboda in shugaba ya gyaru al'umma sun samu cin nasara. Ya gani. To shine Annabi Musa ce idan Allah ya halakar da wannan maƙiyan naku, to zai mayar da ku, zai maye da ku a cikin wannan ƙasa, domin Allah shi dubi ku me za ku aikatawa. Na'am.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله.
Gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin. Tabbas haƙiƙa mun riƙe fir'auna da mutanansa. Wannan kamar yadda muke yawan maimaitawa. Duk idan Qur'ani ya zo da alu fulani, kama ana nuna shi da mutanansa. Yalla mun fahimta. Shi mutunan da anka ambata da kuma mutanansa. To shi nan Allah ya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin. Tabbas haƙiƙa mun riƙe fir'auna da mutanansa da shekaru na fari, shine sinin.
Da shekaru na fari, wa naqsin min ath-thamarat, da kuma tawaya na daga ɗanyen itace. Sashi daga cikin maluman tafsiri sun ce sai ga shekara ta zagayo, sai ga dabinnai, dabino, iccen dabino wanda yake ɗaya race-race, sai kaga bai wuce kaga rabta guda ta dabino, kuma dabinon ba wanda yake gamsasshe ba, wanda yana da bar kyau, gashi nan dai robe robe wanda bai da kyau sosai. Haka Allah ya jarabe su da wannan shekaru na fari, babu abinci, ga rashin ruwa. Shine Allah ce wa naqsin min ath-thamarat, da tawaya na daga ɗayan itace. Wa saboda mi? Allah ya ce la'allahum yadhakkarun, domin su yi tuntuni su gano girman Allah, domin abin da suke na sabon Allah su bari. Dama ita jarabawa, alkhairin ta, alkhairin jarabawa shine ta mai kadda bawa ya komo ma Ubangiji. Shine alkhairin jarabawa. Ya Allah ya jarabi bawa ya gano da lalle wannan kamu ne na Ubangiji, wannan jarabawa ce daga Ubangiji ne, Ubangiji ne yana so ya komo gare shi. To amma gashi ai masu Fir'auna wannan, amma duk da wannan ba abin da ya kare su in banda ƙara gudu da nisanta da dokokin Ubangiji. Shi yasa ma daga cikin ɗabi'o'insu da wannan jaraba ta same su, Allah ya ce fa idza ja'atuhumul hasana, idan kyakkyawa ta same su, daga cikin ɗabi'a su idan sun samu cin nasara, an samu shekara ta yi kyau, an samu dabbobi sun yi ayyafa, an samu mutane an samu ayyafa, an samu ni'imomi daban-daban, abin da suke faɗi sai qalu lana hadha, qalu lana hazi, ai wannan daga gare mu ne, wannan ƙwarewan mu ne da iya kiyo, ƙwarewan mu ne da iya sawa taki, ƙwarewan mu ne da kaza. Ba su ɗauka wannan daga Allah ne, sai su ɗauka wannan daga ƙwarewarsu ne, dubararsu ne. Wa in tusibhum sayyi'a, idan kuma abin da ba su so ya same su, rashin abinci, rashin ruwa, dabbobi sun lalace, babu ayyafa, idan wannan ta same su kuma ga rashin lahiya, ya tsayyaru bi Musa, sai su canfar da wannan ga Annabi Musa. Mun gano canfi, ce ai sanadiyar wane ne. Shi yasa canfi shirka ne, canfi shirka ne. Mun gane canfi iri yanda da mun katar da al'ada, wata mugunya al'ada. Allah sa yanzu an tuba an bari. Idan mutum ya auri mace, kasuwanci ya fara haɓaka, sai a ce kai wani ya dace da mace mai horar ƙafa. Wallahi. A ce wani ya dace da mace mai horar ƙafa. Wallahi. Kamar sha'armi wancan ha, yanzu ka kasuwanci lahiya launa, amma ka ga daci da kisha da kyar. Amma tun da ya armi mai ƙashin arziki, wata albarkatatta. Wannan canfi ne, ba ta yi arzikta shi. Kuma an ga rashin sa ya armi wata kasuwanci ya kiya, hatta uwaye ha ya kwaso makon shi. Mai baka kafa ta ai sai da an ka ce mai, wai mai baka kafa ta wai. Wai da an ka ji na abbai sai da an ka ce mai da sharme ta. Wana ma mai dogon zuwa ba ita kai shi ba. Ya ga balle ya gare shi za a mijinta ya mutu. Bawan Allah nan mai dogon zuwa ita kai shi. Ita ba shi ba ita kai shi. To ina mai bula kafa ko mai ja kafa? Kaga duka wannan canfi ne wallahi. Ko zaka balaguro in ka hadu da muggan malumma sai ce ma to wane tahiyatan kai sammako, amma wallahi komai kaka an ka tahi ka hadu da kuturu ko makaho ko gurmu ko kaza, to babu sa'a, ka daga hawo wani sati. Duk wannan canfi ne, Allah shirka ce. Allah sa mu gane. To shine duk idan wata musiba ta same su, ya tsayyaru bi Musa, sai su canfar da wannan ga Annabi Musa, su ce duk wannan da'awa ta Musa, wannan wa'azin nashi ne, wannan aqida tashi ta jawo mana wannan musiba. Wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi. Ala Allah ka harfa tanbih, Allah ce ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah. Wannan abar suke canfawa daga Musa, Allah ce daga Allah ne, daga Allah ne, wannan jarabawa daga Allah ce. Kuma ba komai ba ne yasa Allah ya jarabe ku da wannan, saboda kahircin ku da Ubangiji, shi yasa Allah ya jarabe ku da wannan. Walakinna aktsarahum la ya'lamu, sai da mafiya mutane ba sani ba, mafiya su ba sani ba, sai su doka wanne ke jawo musu alheri ko wanne ke kawar da alheri gare su, ba san da komai ga hannun Allah ba ne. Na'am.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
To kun ga wannan jaraba su da Allah ya yi, ya kamata su yi saduda. Su gano daga Allah ne ko ba haka ba? Su tuba akan daga kahircin da suke yi, su tuba ga Allah, amma ƙara nisan takau suke yi. Shi yasa ma yanzu wa ƙalu suke faɗa ga Annabi Musa, suna ce ma Annabi Musa, mahama ta'tina bihi min aya. Wallahi barka sani Musa, ko wace irin aya da zaka ta kawo muna, ba wai kana ganin ka kawo muna kaza da kaza ba, da zaka ƙaro ko wace irin aya da zaka ta kawo muna. Litasharana biha, domin wa ka sihirce mu da ita, wannan mu bi ka dole ko? To ka sani fa ma na hannu laka bi mu'minin, wallahi ba za mu yi imani da kai ba. In kana son ka kashe mu, in ka zo abin da kake so kai. Ki Allah ya sauka. Allah ya man lam yaj'al Allahu lahu nuran wa ma lahu min nur. To wanda Allah bai sanya ma imani ba na ya gano ga inda ake, ga abin da ake nuhi da shi, ba mu iya gane da shi. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. To sai Allah ya ce
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To ana cikin wannan halin ga shekaru na hori ba abinci, Allah ya ce kun fa arsalna alaihim tufanu, sai mun ka turo musu ruwan tufanu. Allah ya ji ga Abubakar Giro babanmu, don ga kayar wannan ayoyi sai ka tuna da shi. Allahu akbar, Allah sa ya huta. To shine Allah ya ce fa arsalna alaihim tufanu, sai mun ka aiko gare su ruwan tufanu. Ya ce ruwan tufan kamar ruwa na alloba, kamar jarabawa, ambaliya ta ruwa. Shi yasa kaga aiko mutanen Annabi Nuhu an kira wannan ruwa da cewa ruwan tufanu. Mun fahimta ko? Kamar ruwa na alloba, na jarabawa wanda za su halakar da al'umma, su halakar da gidaje. To duk ana kiransu da wannan suna. Ruwa ne na alloba ba na rahama ba. To shine Allah ya ce mun ka turo gare su, mun ka turo musu ruwan tufanu wal jarad da kuma fara. Fara. Kun ga da ruwa da fara duk ni'ima ce. Amma sai ta zan ni'ima in Allah ya ga dama. Ni'ima da kake ni'imtuwa da ita sai Allah ya mayan ma ita ni'ima, ma'ana sai Allah ya juyo da ita daga ni'ima ta zan azaba. Kaga dai fara ana cin fara ko ba haka ba? To haka Allah ya turo musu wal jarara da fara. To ita fara in Allah ya turo ta da suna alloba, ba irin farar da za ku jin daɗin mu'amalarta ta ba, wanda za ku ce ku riƙa yin sabko kuna kamuwa kuna cika buhuna ana sai so ana soyewa misali. Ita wannan fara ta alloba ce, saboda sai ta zo bisa mutum ta cin tufafi ne yana gani ba abin da iya, ba abin da take bari, komi ce take, eh, komi ce ta kai. To shine Allah ya ce wal jarada kuma wal qummala da ƙeya, ƙeya malam. Babban mutum Allah ya jarabe shi da ƙeya, kowa cikin gari ƙeya, ƙeya dai ko ina ga ta nan ƙeya ƙeya. Ana zama cikin biro ana tattauna sai ga tawar kilata mutane ga mutum ya tashi na ta sha ta soshi soshi, babu natsuwa ko ina ƙeya. Bayan ƙeya Allah ya ce wadda fadi'a da kuma kwaɗi gogaye. Eh, ko ina kukan suka kashi kwa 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 ko ina. Kuma ba irin kukan kwaɗi na al'ada ba, su alloba ce malam. Eh, in ya zo bakin kunne kai ka shiga bakin kunne ka da yake ma. Duk da kake kwana wani irin rebe ne na musamman sai ka tashi. Haka Allah ya jarabe su. Allah ya ce waddama da kuma jini. Jini malam. Duk gidan abin nan bakirɗe mutanen Fir'aunu, duk in ruwa mutum zai sha sai Allah ya canza ruwan nan su kasance jini. In ma wanka ne mutum zashi sai su zan jini. In ma rijiya ce jini. Ko wani al'amarin Ubangiji, duk gidan mani Isra'ila lahiya ɗau suke, lahiya ɗau. Amma duk gidan Fir'aun da dange ne irɗawa, duk komi nasu ya zan jini, duk inda a sha ruwa jini ne. In wanka za a yi jini ne, ko dai ina ruwa Allah ya canza su, ya rikida da su sun koma jini. Kai, Allah ya ce ayati mufassalatin, ayoyi ne daki daki da an jarabe su da wannan an ka kawar da ita sai a biye da wata.
Kan misali Allah jarabe su da shekaru na hori, bayan an jaye sai kuma fara ta zaka. Afuwa, ruwan dufa sun zaka. Bayan an jaye ruwa suna ga lahiya launa, kuma ga fara. Bayan an jaye fara ta tahi, kuma ga ƙiya. Bayan ƙiya ta tahi, ga kwaɗi. Bayan kwaɗi sun tahi, ga jini. Shine ayatin mufassalatin, ayoyi daki daki. Eh, Allah ya ce amma duk da wannan fastakbaru, sun kai girman kai. Kaga ya kamata su yi saduda, ko ba haka ba? Wastakbaru, sun kai girman kai. Wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane mujrimai. To amma kun san duk bijirewar mutum akwai lokacin da sai ya ba da ci, dan akwai uwar bari. Eh, akwai uwar bari, in mutum ya ga uwar bari dole shi saduda. Shi yasa ma Allah ya ce:
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Allahu akbar. Sun ga obari da sun ga al'amari gashi nan na Bahaushe, ba ruwa ba, ba mina na ba rawa ba tumami, ko ba haka ba? Ka san ya ga mutum sha tarawa, in kuna nesa ga rawa ta shiga, ashe tumami na yake, yalla kuna mata tije shi. Abin nan ya huce rawa, abin nan ya huce rawa, tumamin ce ne a zo a diba, dole ya zo a ba mutum hannu. To sun ga obari, sun ga dai la mahala, ba makawa, wannan musibu sun ga jayewa. Shine Allah ya ce walamma waqa alaihimur rijza, lokacin da wannan musiba ta afku a kansu, wannan jarabobi da Allah ya darkake su, dole sun kai taron gaugawa. Tun daga shi kashi mai gida an kai taron gaugawa zuwa ga Annabi Musa. Qalu, sun ka faɗa sun ce ya Musa, ya kai Musa. Wani wuri cewa sun kai ya ayyuha sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna rijza lanu'mina. Wa ya ayyuha sahir, ka kama kafa suke yi, kamar bayanin mu na ɗazu, sun ce sun kire mutum da ɗan sihiri, ma'ana wani matsayi ne mai girma gare su, kamar da sun kai bayani can, ya ayyuha sahir. To shine ne sun ce ya Musa, ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indak, na abin nan da ya maka alƙawali, na abin nan da ya maka alƙawali. Kenan sun sa Allah ya musu alƙawali, sun sa Allah ya mai alƙawali. To shine sun ce ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, na abin nan da ya alƙawali gare ka, na cewa la in kashafta annar rijsa, na cewa wallahi idan ya kure mana wannan musibu da muke ciki, har idan ya kure mana wannan, la nu'minanna laka, wallahi za mu yi imani da kai. Kaji ha, la nu'minanna laka, wallahi za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Banu Isra'il kowane da yake da bawa gida ne cikin banu Isra'il, kowa zai sake shi, za a sake su, a ba su inti su kasance ɗiya ba bayu ba. Haka sun ɗauki wannan alƙawari. To kun san ɗan Adam, wallahi in ba imani Allah sai ya mutum ba, idan ka ga mutum cikin halin matsi, yana neman agaji, yana neman tallafi, wallahi ba mamaki idan ka tallafa mai, ka gane ya komo cikin ɓannatan da ya saba, sai wanda Allah ya tsare. To ga su yi ma Annabi Musa alƙawari, ko ba haka ba, na cewa har idan Allah ya kuraye wannan, na farko dai sun ce lanu'minanna laka, za mu yi imani da kai. Abu nabi wala nursilanna ma'aka, za mu saki banu Isra'ila. Daman shine sako bi da Allah turo Annabi Musa, ko ba haka ba? Kamar yadda muka buɗe kissar dazu. Na farko su yi imani da Allah, nabi su ba banu Isra'ila yanci, a mayar da abin nan, a mayar da su mutane kamar kowa. To amma wannan abu da ya faru, wannan alƙawari sun ka riƙa da Annabi Musa, za mu gani idan an ka kore za su yi imani ko kaka. Shine Allah ya ce:
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Dan haka
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Bukatun na alkhairi, Allah ka biya mana bukatun na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin alkhairi, Allah ka mana doki. Sako ya zo ko yau an samu bayan Allah sun ba da gudunmuwa cikin wannan gidauniya ta marayu, Allah ya saka musu alkhairi. Tafsirin mata na kuma ko har tafsirin mata, eh, to alhamdulillah. Da kuma wannan tafsiri na maza duka an samu ƙarin wasu dai sun ƙara ba da jika jika. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya hana shiga ribatan mu da kuma abin da ake jewa cikin kes da duka ana tattarawa kakin lokacin da ya kamata a buɗe kes, mu ga abin da aka samu kuma a yi muku bayanin abubuwan da aka yi da su insha Allah. Allah ya samu yi karin shaitan, Allah ya samu yi karin shaitan. Allah ka sanya tausayin junan mu cikin zuciyoyin mu. Allah ka sanya tausayin junan mu cikin zuciyoyin mu. Allah ka tsarkake niyoyin mu. Duk abin da muke Allah sa danka muke yi. Allah ka hana shaitan ribatan mu. Duk wannan ayyuka da muke yi, Allah ka nuna mana su a cikin mizanin hasanatina rana ta alkiyama ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, kar ka fushi gare mu. Allah ka yarda da mu, kar ka fushi da mu. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun ka ga Allah sa sun huta, mu da muka san Allah ya kyauta makoman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. Ya Allah, kuma masu fata wannan kasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shi wa Allah ka shirya su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Falastin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين.